Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf nan gani nan bari da digadigansa yake a tsaye, shi yasa yake bulbulo mana ayyuka na jihar Kano.
Wannan gwamnatin da muke zarginta mai kama da ƙugun kura ce, gwamnatin da bata san ina za ta je ba, bata san ina ma ta dosa ba. Don haka
Wanda mu da muke tare da shi bai yadda mu je mu ci zarafin wani wanda yake a wata jam'iyya, kai ko da Kirista ne, kai ko da ba musulmi ba ne. Malam Salihu bai yadda da irin wannan siyasa ba. Saboda haka a wannan gabar muna ba wa mutane shawara, muna kuma gamsar da su kamar yadda muka faɗa baya.
To ni a matsayina na garkuwar matasan jihar Kano, ni kuma shugaban kwantar da tarzoma na jihar Kano.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa cikin shirin Karta Sankar. Shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake ƙunshi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma matsayin mu na kafa yaɗa labarai, dokar ƙasa ta yadda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma fa ba tare da cin mutunci ko yarfa ko ƙage ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar addini, ƙabilanci da harshe da makamantansu ba. Yau za mu fara ne da jinjina da kuma taya murna da kuma wato fatan alheri mai yawan gaske ga madugun Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan tsaro, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da wannan rana ta 21 ga watan Oktoba 2024 yake cika shekaru 68 na haihuwa. Muna fata Allah ya ƙaro maka shekaru masu yawa masu amfani da kuma cikakkiyar lafiya da imani da cigaba da jajircewa da hidimtawa Kano da Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu tsunduma jin wato ra'ayin masu ba da gudunmawa a cikin shirin Karta Sankar, wato waɗanda ne lakabi da gishirin siyasar zamani. Farawa da Abba ɗan autan Kwankwasiya na jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo yana a iya cewa riga malam masallaci, kasancewar ya ce tunda a sauran jihohi da suka gudanar da zaɓen kanan hukumi, jam'iyya mai mulki wadda take da gwamna ita ce ta lashe zaɓen ciyamomi wato dukka na wannan jiha da kuma kansiloli, to shi ma yana sa rai kazan nan ta NNPP ta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, idan Allah ya kai mu ranar 26 ga watan Oktoba aka kada zaɓen kanan hukumi a jihar Kano, za ta kyankyashe shugabanni guda 44 na jam'iyyar NNPP wato za su yi nasara da kuma a kansiloli 484. Daga nan kuma ya raddi ga wani babban dan siyasa na jam'iyyar APC a jihar Kano, sannan kuma ya karke da miƙa kokon bara na cewa lallai yana buƙatar babur daga wajen Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, domin ya karaɗe wannan jiha yana duba yadda ake gudanar da zaɓen kanan hukumi idan Allah ya kai mu.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, na zo na taya ka murna kuma na taya ciyamomin mu kafatanin su 44 murna ta lashe zaɓe in Allah ya kai mu nan da ranar Asabar. Duba da abin da yasa nake wannan kira, duba da yanda aka yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna, kowa ya sani cewa Kaduna an yi zaɓe ƙananan hukumomi 23 ciyamomin APC sun cinye, sannan aka zo kamsiloli mazaɓu 250 su ma jam'iyyar APC ta cinye. Kamilu, da wannan nake amfani da wannan dama na taya ciyamomin mu 44 ƙarƙashin jagorancin Honorable Ambassador Yusuf Imamu Ogan Boye murna, sannan na taya kamsilolin mu 484 su ma murnar lashe zaɓe. Kamilu, kowa ya sani cewa jihar Kano jiha ce ita ma ɗaya daga cikin jihohin Najeriya. Gasan furnan ya faru a jihar Kaduna ranar Asabar, ciyamomin su 24, kamsilolin su 250. Mu ma a jihar Kano da izinin Allah ina mai tabbatar maka ran Asabar, Kamilu, wallahi kazar Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kazar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za ta yi mara gurbi ba.
Kana ganin kowace jam'iyya ta fito kenan tana ci?
Ai Kamilu, ina mai tabbatar maka kamsiloli 484 da ciyamomi 44 rigis, wallahi kazan mu za ta kyankyashe su da izinin Allah a jihar Kano. Kamilu, ina mai tabbatar maka da cewa wannan ciyamomin 44, kamsiloli 484, wallahi sai mun cinye su a jihar Kano. Kawai rana muke jira. Bahaushe ya ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma da wannan nake.
Nake gaya wa Musa Iliyasu Daburau, Musa Iliyasu Daburau, wa hainiyarka ta kiyayi raman ni garkuwar matasan jihar Kano, Abba dan autan Kwankwasiya. Ka zo kana cewa kai ne shugaban tada tarzoma na jihar Kano. To ni a matsayina na garkuwar matasan jihar Kano, ni kuma shugaban kwantar da tarzoma na jihar Kano, Musa Iliyasu Daburau, ina gaya maka in ka shirya mun shirya, in baka shirya ba ma mun shirya. Kai ba fa wani dan kawun igiya a cikin jam'iyyar APC da za mu ji tsoronsa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya nuna mu da ɗan yatsa sai mun lakace masa hanci, domin kowa ya sani cewa tsatsan Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso babu matsoraci.
Suna cewa ko turo ka akai kake wani.
Babu wanda ya turo ni Kamilu, ina mai tabbatar maka da cewa kazan mu wallahi sai ta kyankyashe wannan kwan guda 44. Musa Ilyasu Daburau, wannan kalma da ka faɗa ka ce kai ne shugaban tada tarzoma a jihar Kano. To ni ɗan autan Kwankwasiya kuma shugaban kwantar da tarzoma na jihar Kano, ba wanda za mu ƙara ragawa a cikin wannan harkar. Kowa ina so in tabbatar masa da cewa a wannan zaɓen ya fito, iyayenmu mata su fito, matasa su fito, dattawa su fito, su zaɓi jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, kaiwa Allah kaiwa ma'aiki, ni garkuwar matasan jihar Kano Abba dan autan Kwankwasiya, ka gwangwaje ni da tallelan mashin wanda zan ci gaba da aiki na kamar yadda na saba. Duk zaɓen da ake ina yi wa jam'iyyar Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso supervisor, ina kewayawa kowace mazaɓa. Mai girma gwamna, don Muhammadin Rasulullahi ka gwangwaje ni da dallelan mashin ɗin nan in ci gaba da aiki. Mai girma gwamna, arzikin hajiya, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya da nisan kwana, Allah Ubangiji ya raba ka da hajiya lafiya. Mai girma gwamna, kai wa Allah kai wa ma'aiki, arzikin hajiya, arzikin Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, ka gwangwaje ni da dallelan mashin. Mai girma gwamna, kai wa Allah kai wa ma'aiki, kamar yadda ake wa ɗan dimurmur gori a jihar Kano, ni Abba dan autan Kwankwasiya duk inda na je wucewa ta ake cewa ga wanda yake wa mai girma gwamna san masa wani ƙoshin wahala. In ce mai girma gwamna ubana ne kuma ni ɗansa ne, in Allah ya yarda zai yanta ni. Mai girma gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai wa Allah kai wa ma'aiki, arzikin Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, ka bani mashin ɗin nan ko a daina mun gori. Kamar yadda wani masoyinka ya kira ni a kasuwar Kantin Kwari ya gwangwaje ni da ₦50,000, na je na siyo namba. Duk gidan rediyon da zan je da namba ta nake ji mai yawo. Mai girma gwamna, duk gidan rediyon da zan je ga namba ta a yanzu haka.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan na jam'iyyar NNPP. Shi kuwa Abdul Sani na kowa lakabi da mai bin doka daga ƙaramar hukumar Gwale ɗan jam'iyyar APC shigowa yana mamakin yadda ake gabatar da gangamin neman ƙuri'a na wata jam'iyya a ƙaramar hukumar Gwale. Ya ce lalle wannan tsari na yawo da makamai da kuma wato tayar da hankalin jama'a ba zai haifar wa Kano ɗa mai ido ba, muddin ana son demokradiyya ta ɗore, to kuwa dole a ja hankalin waɗanda suke irin wannan al'amari su daina, a riƙa yin siyasa ba da gaba ba.
Yau irin tsarin kamfen da ake a ƙaramar hukumar Gwale, wannan tsari ba tsari ne mai kyau ba, wannan tsari ba tsari ne wanda ya kamata a ce jam'iyyar da take da'awar cewar wai ita kishin jihar Kano ne a gabanta ana yi ba. Domin yau idan aka fito kamfen na karamar hukumar Gwale, maimakon ka dinga ganin mutane a kile, ka dinga ganin mutane suna tafiya a nutse, ko kuma a ce a'a harka ce ma ta siyasa, a ce an fito ana kamfen na limana, a'a sai dai ka dinga ganin makamai a sama. Maimakon ka ga mutane sai dai ka ga gorori da addina. Ya ilahil alamina, karamar hukumar Gwale kwata kuke so ku mai mana da ita, a haka kuke da cewar za ku yaƙi da daba. Amma yau idan aka fito kamfen sai dai mu dinga ganin ana ɗaga makamai. Shi isa muke kira ga duk 'yan karamar hukumar Gwale, ranar zaɓe ku fito ku zaɓi Shehu Hamidu Bako, domin duk wanda yake a karamar hukumar Gwale ya ci arzikin mahaifin wannan bawan Allah Shehu Hamidu Bako. Idan ka ga yaran da ya sama wa aiki, bai da komai, bai da komai, babu mukami, babu gwamnati a jam'iyyar APC, amma ya sama mutane sana'a, ya sama matasa aikin yi. Shi isa muke kira ga duk wani ɗan karamar hukumar Gwale ya karkaɗa katin zaɓen sa ya fito ya zaɓi jam'iyyar APC, babu gudu babu ja da baya, babu wanda ya isa muka ci zaɓe ya ce zai ƙwace mana.
Kafa a ce fa ko turo ka akai.
Ai shi daman wanda yake dan Kwankwasiya idan ya ji ana magana ta gaskiya sai ya ce turo ka akai. To amma ni kowa ya san cewar dan demokuraɗiyya ne, ni ɗalibin doka ne, duk inda na ji an yi wata gaba da za ta cutar da al'umma ina fitowa in gaya duniya gaskiya. Da wannan nake kira gwamnatin jihar Kano, idan za ku fito ku yi aiki, ku fito ku yi aiki, idan ba za ku yi aiki ba dama muna nan muna shirye-shirye, insha Allah 2027 mai girma da sungu Sanata Barau Jibrin Maliya shi zai zama gwamna a jihar Kano. Ina yaba wa Adamu Abdullahi Karkasara da Tasu Dan Hajiya bisa irin abubuwan alkhairai da kuke yi. Yau Adamu Abdullahi Karkasara ya tsaya tsayin daka, duk wani abu da aka ce sanata ya bayar, duk kayan sanata da aka ce an ba dan rediyo, wallahi Adamu Abdullahi Karkasara da ajiyun samayi yake. Shi yasa muke yaba masa, muke ƙara jinjina masa. Sanata Barau Jibrin Maliya, ka ci gaba da ba Adamu Abdullahi Karkasara kayanka, kuma 2027 babu gudu babu ja da baya, Kai zami. Sannan ƙungiyar kadangaren bakin menene, in kuka taba mu za mu ci gaba, za mu taba ku, domin mun ji kun fito kuna mana shagibe. To duk wanda ya ce mana kula tsarin sanata, wallahi ko a wani gidan siyasa yake a jihar Kano, sai mun ce masa, in ya ce mana kule sai mun ce masa cas. Babu wanda muke shayi, siyasa muke. In za ku ja gidanku ku ja gidanku, in kuma ba za ku ja gidanku ba kuka ce mana kule, za mu ce muku cas. Kuma iyayen gidanku muke so su fito su da kansu su yi magana, domin ku kun mana kaɗan, mun kara da ku a baya ma ba ku ji daɗi ba, ballantana wannan lokaci. Duk wanda ya ce mana kula tsarin Sanata Barau Jibrin Maliya, ko wane ne, sai mun ce masa cas. Dan majalisa na karamar hukumar Gwale, Abdulmajid Isa mai rigar fata, Allah Ubangiji ya kai mu 2027, ka ce zaka shigo ƙofar roka kai kamfen, in ka shigo sai ka nuna mana mai kai mana. Garba Disu, in zaka fito kai mana aiki, ka fito kai mana aiki. Irfa Isa na hanga a karamar hukumar Gwale ɓangaren ƙofar roka, mu ba mu san ana wakilci ba. In za a fito a taimaki jama'a, a fito a taimaki jama'a. Amma yau irin tafka tafka da gwamnatin jihar Kano take, muna fatan Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa 2027 Sanata Barau Jibrin Maliya, dama Maliya ne, ruwa ya tafi da ita gaba ɗaya, Maliya ya zama gwamna.
Abdul Sani na kowa kenan, lakabi da mai bin doka, daga karamar hukumar Gwale, dan jam'iyyar APC a nan jihar Kano. To shi kuwa baban gida mai baro, wannan karan da wata riga ya shigo, ma'ana daga gidan tsohon ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PRP Malam Salihu Sagir ta kai ya shigo, ya ce su wannan gida mutane ne masu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma suna goyon bayan dukkan wani al'amari da ake yi na ci gaban jihar Kano. Da haka babu wani ɗan gidan Salihu Sagir ta kai sahihi da zai fito ya riƙa zagin gwamnati ko yana gaya mata kalamai ko kuma yana cin zarafin mutane masu mutunci. Ya ce kuma insha Allahu za a ci gaba da kare martabar wannan gida da muhibba.
Mu a matsayinmu na ahalin gidan Malam Salihu Sagir ta kai, mu muna girmama mu dan adam, kuma a sabga mu ta siyasa mun dora siyasar mu akan siyasar mu addinin mu. Saboda haka a wannan gabar akwai mutanen da muke gani mutuncinsu a wannan sabga ta Kwankwasiya. Ka ɗauki Sani Rogo, ɗan majalisa ne mai wakiltar Rogo ta tarayya. A cikin su ka dubi akwai Ali na yara da iri irin su da yawa wanda muke ganin mutuncin su, kuma har gobe muna ganin girman su, muna ganin darajar su. Duk abin da wani zai zo mai magana a rediyo ya ji ya faɗa na taɓa wanda ya ji wani ya ji bai ji daɗi ba ko na taɓa wani, to wallahi ba da sunan Malam Salihu ba ne, kuma ba aikin Malam Salihu ba ne. Hasali ma Malam Salihu ba duk wanda ya san Malam Salihu baya irin wannan siyasa. Saboda a matsayin mu na mutanen gidan Malam Salihu, a matsayin mu waɗanda muka faɗa a baya, muna ganin mutuncin wansu a tsarin nan na Kwankwasiya, muna so mu ba su shawara, musamman ma wa'annan mutanen da suke kiransu kansu kadangaru, su 11 kadangaren bakin tulu. Kuma da yawa daga cikin ku akwai wanda muke ganin mutunci, muna ganin darajar su, kuma muna mutunta suna mutunta mu. Saboda haka a wannan gabar dole mu gaya muku gaskiyar lamari, cin mutunci da cin zarafi da taɓa Malam Salihu, wallahi tallahi a matsayinka na ɗan rediyo, a matsayinka na ɗan siyasa, ba zai haifar ma da alkhairi ba. Dalili ko Malam Salihu mutum ne mai kamala, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai wanda yake bai san cin amana ba, mutum ne wanda yake bawan Allah, ba shi da aiki sai salatin annabi, sai salatin annabi ko da yaushe. Malam Salihu ya yi kwamishina, ya yi ciyama, amma ina kalubalanta duk wani mutumi da yake a Kano, baka isa ka ce yau akwai wani abu wanda kake kalubalantar Malam Salihu ko ka ɗauka ka bashi a matsayin kayi ciyama lokacin da ya kwamishinan portfolio local government. Malam Salihu mutum ne wanda yake nagartacce, adali, mutum ne mai tsoron Allah. Saboda ka ci gaba da taɓa mushibban Malam Salihu, wallahi tallahi zai sa siyasa ka ta kwaranye, ta lalace, ya zamanto cewar duk abin da aka faɗa zai zama kuskure a tsarin nan na rediyo. Ina mai bawa annan masu irin wannan tunani shawara su daina. Mun kuma mutum bai daina ba, to muna sanar da su uba bai fi uba ba. Duk wanda ya ci gaba da taɓa Malam Salihu da mutuncin Malam Salihu, wallahi tallahi mu ma za mu zo mu kama sunan iyayensa na gaskiya, mu ambace su, mu faɗi daidai da abin da suke faɗa akan Malam Salihu.
Kabba a ce fa komai da yake kana goyon bayansa.
Ai duk wanda ya kwana tashi duk kinka da Allah, ka san Malam Salihu mutum ne nagartacce, mutum ne wanda sabgar siyasan nan banda Allah ya sa da kaddara da rabo, ai bai kamata ma a ce an tsinci irin su Malam Salihu a cikin ta ba. Amma dukkan abin da Allah ya tsara wa mutum shi ba yanda zai ya kauce masa. Malam Salihu mutum ne nagartacce wanda mu da muke tare da shi bai yadda mu je mu ci zarafin wani wanda yake a wata jam'iyya, kai ko da Kirista ne, kai ko da ba musulmi ba ne. Malam Salihu bai yadda da irin wannan siyasa ba. Saboda haka a wannan gabar muna ba wa mutane shawara, muna kuma gamsar da su kamar yadda muka faɗa baya. Da yawa a cikin Kwankwasiyar nan muna ganin mutuncin mutane, musamman irin su Sani Rogo dan majalisar tarayya mai wakiltar Rogo, musamman irin su Ali na yara mai samba. Yanzu ka duba a karamar hukumar Gwaggo akwai wannan dan takarar na ciyaman a Amir Rangaza, shi ma muna ganin mutuncinsa. Dalili akwai darakta kamfen ɗinsa Amiru mutumin kirki da Katsina Batira, duka irin sa Kwankwasi akwai wanda muna ganin mutunci. Dalili da ya sa muka zo muka faɗi ba za mu yi kuɗin goro ba a cikin harkar Kwankwasiya, wallahi har gobe akwai masane masu mutunci, akwai kuma wanda muke darajawa. To da haka a kiyaye da taɓa mutuncin Man Salihu Sagir ta kai, domin kuwa Man Salihu Sagir ta kai ba zai taɓa turo wani ko ka ci mai mutunci ba ya zo ya taɓa mutuncin wani, ba halin Man Salihu ba ne. Muna kira da masu magana a rediyo waɗanda suke tunanin cewar eh sun taɓa mutuncin Man Salihu za su samu wani abu, ko kuma waɗanda suke tunanin Man Salihu yana turo wa'ansu su faɗi abin da ke ba daidai ba da sunan gidansa. Wallahi ba ruwan Man Salihu, Man Salihu bai sa kowa ba.
Ke baban gida mai bari kenan na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Ungogo. Shi kuwa Amina Aminta Tudun Fulani shigowa yayi yana wata rafkar 'ya'yan kaɗanya, yana nuna cewa lallai mai jam'iyya mai mulki a jihar Kano dole ta sabe salo muddin tana so a wato ta cimma gaci a 2027. Amma kuma ya ce wata ƙungiya da ke cewa Abba tsaya da kafafunka, shi a ganin sa Abba rarrafe yake yi, kuma wannan shine mafi sauƙi a gare su a 2027 su ƙwace goruba daga hannun kuturu. Amina Aminta kenan Tudun Fulani na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Ungogo. Amina Aminta Tudun Fulani bai kare ba sai da ya gayyaci al'ummar jihar Kano, ya ce yanzu haka Kano gabas da yamma, kudu da arewa, ba zancen da ake yi sai mararin zaɓen sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya, wanda a ganinsa shine kawai zai iya zuwa ya gyara jihar Kano a zaɓen 2027.
Kwankwasawa mutanenmu, Kwankwasawa Ibo Fari, iya soyayya ku iya wahalar ku, ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci.
Yau na ji da yabo ka shigo.
Mai neman ƙawan kare wallahi tallahi ya wahala Malam Kamilu. Yau a jihar Kano, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina ka je, magana mai girma Sanata Barau Jibrin Mali ake, domin Barau shine jirgin fitan al'ummar jihar Kano. 2027 ta Allah ce. Addu'ar da muke yi, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ka danka jihar Kano a wajen mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, domin a zo a ceci jihar Kano, domin a zo a ceci ilimin jihar Kano, domin a zo a ceci asibitocin jihar Kano, domin a zo a inganta lafiya. Wannan gwamnatin da muke zarginta mai kama da ƙugun kura ce, gwamnatin da bata san ina za ta je ba, bata san inda ina ma ta dosa ba. Don haka da yadda Allah da yadda annabin Allah, wannan gwamnatin zaki tuntsira, zaki hantsila. Duk da dai na ji wata ƙungiya wata ce wai Abba tsaya da kafarka. To ga shawara mai girma gona, ni dai na san ba za ka ci amana alhajin Allah ba. Duk inda alhajin Allah ya ce ka yi, kawai ka yi. Don haka kar ka tsaya da kafarka domin rarrafe kake. Kaga kenan mu addu'a da muke yi, 2027 za ka tuntsira, za ka hantsila da kai da mai gidan naka, domin zargin da muke ko sati ɗaya ba ku ba a gwamnatin jihar Kano, kuka yi diddike, kuka yi fakare, kuka yi kasuwancin jihar Kano fyaɗe. Ta yaya zai Allah subhanahu ta'ala ya ƙyale ku? Ai da yadda Allah da annabin Allah za ku tuntsira, za ku hantsila. Maganin mai girma Sanata Barau Jibrin Mali ake bulldozer in Allah ya sa da. Duk da dai na ji wata ƙungiya ma wai da ake ce mata wai kadangaren bakin kwaɗayi. Ai ku kadangaren bakin kwaɗayi ne. Akwai wasu yaran faɗaɗɗen ƴan majalisa, kaga nan taron nan wake da suna wani mai shadda, wala talla ko mai yadin kufta ne kai, in Allah ya sa da ranka da lafiya, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya zai zama gwamna a jihar Kano. Akwai Nasarawa wani faɗaɗɗen ɗan majalisa, shi ma na ji yaron sai na wani kumfan baki, ai mu da mun faɗa yi kaza. Duk abin da za ku faɗa wallahi talla sai dai ku faɗa, domin yau jihar Kano kamar an ma gama, domin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya shine nan gwamnan jihar Kano da yadda Allah 2027. Yara masu karambani da ake turowa wani APC kadangaren bakin, to ai ku iyayen gidanku su ne nan daidai da mu, wa'annan da kuma kwaɗayyu ne. Ai da kun cika jarumai a siyasa fita za ku yi. To amma har a ringa turo ku saboda tsabar karambani kuna gaya mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya baƙaƙen maganganu. To billahi la ilaha illa huwa, za mu cire takunkumi domin kwamar Adamu Abdullahi Karkasara ka cire mun takunkumi, wa'annan yaran masu karambani su ga yadda ake. Dan haka mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, a ci gaba da taimakon Allah, a ci gaba da taimakon abin da kaga bawa ya samu. To dama lillahi wa da qahar ya kadarta bawa shi zai samu, ko da a ce sannan bawa zai koma wajen Allah subhanahu wataala. Amma yau mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya an gama da Kano ta Arewa, aikace aikace babu dare babu rana, gangaro nan Kano ta tsakiya nan ma alkhairin sanata. Kai ne fa Yanzu mazaɓata na gama kamar makabarta fa, mai girma Sanata Barau Maliya ya je ya kai sola mai amfani da hasken rana. Kaga kenan yau ko me za ka ce yau a mazaɓar Tudun Fulani, wala tala suna alfahari da mai girma Sanata Barau Maliya. Haka zalika mai girma Sanata Barau Maliya bai haƙura ba, sai da ya tafi Kano ta Kudu, nan ma aka je aka ringa ta aikace aikace babu dare babu rana. Wa'annan yaran masu karambani wani APC karangaren bakin kwaɗe ga mu ga.
To bari mu karɓi kalaman Abdulkadir Sa'idu Kofar Ruwa, lakani da ɗan APC kadangaren bakin tulu, wato ta ƙungiya da gasu dai a cikin jam'iyyar APC, amma kuma ka iya cewa sun yi tsayuwar kwaman jaki, ma'ana suna kai bara ga jam'iyyar tasu kuma suna goyon bayan wata jam'iyya wadda take mulki saɓanin tasu. Ya ce lalle Abba wato murucin kan dutse ne, wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, kuma taɓa shi lalle ba zai wa masu taɓa shin wato daɗi ba, da haka yana gargaɗin su lallai hawainiyarsu ta kiyaye ramar taɓa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A madadin mai girma Barista Maliki Kuliya da mai girma jagoran Kwankwasiya Salama Enlightenment Forum Kano State da mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni Injiniya Sagir Ibrahim Koki Kokin Alkhairi. Muna taya mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bisa murnar wannan ƙarin shekaru da ya samu. Ubangiji Allah ya shekaru albarka. Mai girma Honorable Salim Hashim Gwangwazo, muna maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar da kai a matsayin chairman na ƙaramar hukumar Birni da kewaye. Da mai girma Honorable Jamila Abubakar Ɗanbatta, Allah ya tabbatar da kai a matsayin algon chairman, a matsayin chairman na ƙaramar hukumar Ɗanbatta da ikon Allah da yardar Allah. Sannan ina kira ga mai girma Profesa ɗan waliyin Allah Sani Lawan Malumfashi, lallai lallai ka kamanta irin adalcin da Ganduje ya yi 2018, sannan kuma ka ƙara kamanta wani adalcin daidai da abin da Ganduje ya yi 2021 lokacin da yana kan gwamnati tsawon shekara 8. Kuma 'yan jam'iyyar mu ta APC muna yi muku baƙin albishir da ikon Allah da yadda Allah, waɗannan kujeru da kuke kai in Allah ya so yadda sai kun bar wannan kujeru, domin ba ku taimaki rayuwar ɗan mai karar ɗan mai yaro ba, ba ku taimaki talaka ba. Hasali ma a zargin da muke wasu Ganduje ba sa gaya wa Tinubu gaskiyar al'amari akan halin da ɗan mai karar ɗan mai yalo talaka na ƙasa ƙasa yake ciki. Yau Malam Kamil, abin da talaka yake siyan litan mai ₦1,200. Lokacin mai girma Dr. Goodluck Ebele Azikiwe Jonathan mai nasara mun ba samun sauƙin rayuwa. Nawa ce shinkafa lokacin Goodluck? Amma yau sai ka sa ₦100,000 zaka ce shinkafa in gwamnati. Ya ilahi rabbil alamina, wannan wace iriyar ƙasa ce? Wannan wani irin mulki ake mana na malaka'u, mulki na digirgire, mulki wanda ba a san ma ina za a je ba. To muna tabbatar muku da ikon Allah da yadda Allah, muddin muku gyara ba, in Allah ya yarda mu da kanmu 'ya'yan jam'iyyar APC za mu yanke muku hukunci daidai da abin da ku.
Ai suna ganin wai nan ba da kaɗan ba za su gyara muku wannan abubuwa da yake tashi na kayan masarufi.
Ina magana gyara Alaji, wannan gwamnatin da bata san ina za ta je ba, gwamnati mai kama da uwan kura, wannan gwamnati in san ma inda ta sa gaba ba. To muna tabbatar muku Tinubu da kai da ministocinka, muna tabbatar muku da ikon Allah da yadda Allah waɗannan kujeru sai kun basu, domin ba ku taimaki rayuwar ɗan mai kar ɗan mai ba. Sannan na ji wasu 'yan awon igiya wai sun zo wai suna magana wai Abba ya tsaya da ƙafarsa. To Abba da ƙafafuwan ku yake tsaye? Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusufa nan gani nan bari da digadigansa yake a tsaye, shi yasa yake bulbulo mana ayyuka na jihar Kano. Kuma a zargin da muke yi ma shi wancan ɗan Kano Tudidda da yake kiransa a matsayinsa na shugaban Abba tsaye da ƙafarka, muna zargin ta kai shine ya aiko waɗannan mutanen. Kuma da ikon Allah da yadda Allah bukatunku na siyasa ba za su ƙara biya ban Allah yadda da ku da likimoniya da shi ainihin wannan Musa Ilyasu Daburau, da ikon Allah da yadda Allah dukkanin wata buƙatar ku ta siyasa Allah ya hana ku, domin ba kwa kishin jihar Kano, ba kwa kishin ɗan mai kada ɗan mai yaro, ba kwa san abin da zai daɗaɗa wa talaka. Domin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan harkar ilimi yana kamantawa daidai gwargwado. Lokacin Ganduje ina tabbatar maka makarantun da muke da su a jihar Kano ma a zargin da muke yi ma yayyanka su ake ana sai da su. Ya ilahil alamin, haka za mu zuba muku ido? To muna tabbatar muku mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusufa sai ya yi huɗu, sai ya ƙara huɗu. Kuma ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ta wa mai girma gwamna fatan alkhairi, kuma da ikon Allah da yadda Allah.
Nan gani nan bari, jam'iyyar mu ta APC za mu miki ainihin figar kaza, domin ba ta yi abin da ya dace ba, ba ta taimaki rayuwar talaka ba.
Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa kenan, ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma daga dukkan alamu ya hau katanga yana leƙe kamar yana sunsuna takalmi. Da masu iya magana suka ce in ka ga kare na yin haka to kamar ɗauka zai yi. A to kuna yadda yake yaban gwamnan jihar Kano da kuma jam'iyyar NNPP. Da kalaman Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa na ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu maka ƙarshen shirin Karta San Kano lokaci. A madadin yan uwa abokan aiki Kamilu Nasiru Kabara, Nura Hassan Bature, Abdullahi Musa Huguma da Hawa Abubakar Sadiq, Halliru Adamu Gwangwazo shirya na gabatar. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 zangon FM Muhasa Radio da Hausa muke magana.